Jama'a, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Kamar yadda kuka sani, sunana Jamilu Sale, a inda nake ƙoƙarin koya ma samari matasa wato yadda za su koya wato video editing, wato tace hoto mai motsi, video editing. Kamar yadda muka tsaya a wancan sati, mun tsaya ne a inda za ka buɗe software ka, kai creating folder, sannan kai creating timeline, kai creating sequence. So a nan muka tsaya, yau kuma za mu ci gaba. Kamar yadda na faɗa muku a can baya, shi wannan video editing harka ce wacce idan ka iya za ka samu alheri a cikinta. Kuma yawanci yanzu duk wani gidajen jarida da za su ɗauke ka aiki, ya kasance idan ka iya video editing, ka iya kyamara, to ka huta. Kamar su yanzu misali irin BBC, Al Jazeera, CNN da sauransu. Ba za su ɗauke ka aiki ba idan wai kawai ka iya riƙe kyamara ne kai operating, ba za su ɗauke ka aiki ba. Sai idan ka iya video editing, so za su baka kyamara da kayan aiki ka je kawai ka yi musu aiki. Abin da suke so a nan shine idan ka ɗau hotonka kai bidiyon ka, sannan kuma ka zo ka zauna ka tace ka tura musu. Su abin da suke so, full package suke so ka tura musu. Ba wai za ka tura musu abubuwan da ka ɗauka ba ne su a can su yi editing, a'a, kai za ka yi komai ka tura. Wata ya ƙare ka ji albashi ya shigo maka daram. Haka abin yake. So ya kamata matasa mu tashi don kyamara ba ta da wahalan koya, amma shi wannan yana da wahala. In ka mai da hankali, insha Allahu za ka fahimta. Kamar yadda muka tsaya a wancan satin, yanzu za mu ɗaura. Na buɗe software na yanzu haka, kuma zan fara wato nuna muku inda za a yi wannan editing ɗin. Yanzu wannan shi software da kuke gani, akwai courses da yawa, wato akwai gida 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 da yawa. Wa'innan gidajen yau za mu yi bayanin su ɗaya bayan ɗaya. Na farko, bayan ka buɗe software, akwai source, akwai effect control, akwai audio clip mixer, akwai metadata. Wa'innan duka abubuwan da ake gani suna da amfani. Amma wa'inda aka fi amfani da su a nan shine source, effect control, su aka fi so amfani da su wa'innan guda biyu, source da effect control. Audio clip ɗin nan mixer ba a amfani da shi sosai. Metadata ba a amfani da shi, su wurare ne kawai wa'inda za su nuna maka irin aikin da kake da kan yanayin yadda aikin ka ke tafiya, su amfanin wa'innan guraren kenan, audio clip mixer da kuma metadata. Amma effect control da source suna da amfani. Shi source ɗin nan idan kai zai dinga nuna maka wato bidiyon da ka ɗauko daga nan. Na gaya muku a wancan satin, duk a bidiyon da za ka ɗauko a nan gurin zai zauna, wato project ɗinka a nan zai zauna. Idan kai double click kuma shine zai nuna maka a nan source, wato za ka dinga ganin hoton bidiyon da kake aiki da shi a nan gurin, shine source. Shi kuma effect control, akwai abin da ake ce ma effect. Idan ka dawo nan ƙasa akwai effect, gashi wannan shine effect, wannan shine effect, nan kuma effect control. So idan ka ɗauko effect, gashi nan under effect ɗin akwai preset, akwai Lumetri preset, akwai audio effect, akwai audio transition, akwai video effect, akwai video transition. Duka wa'innan duk wanda ka ɗauka kai amfani da shi a cikin bidiyo ko kuma audio, to za ka zo nan wurin effect control ne sai ka gyara shi. Shi amfanin shi kenan. Idan ka ɗauko effect daga nan ka sa ma bidiyo ko hoto, to za ka zo nan gurin effect control sai ka control ɗin shi ka gyara shi. In bidiyo ne, za ka gyara kalan da ka sa mishi ko kuma ka gyara transition ɗin da ka sa mishi. Idan kuma hoto ne, shi ma haka. Idan audio ne, shi ma haka. A wannan effect control nan ne ake controlling. Na san za ku kun fahimci me nake nufi. Ana za ka yi controlling ɗin abin da kake yi. Sa'annan yanzu sai mu dawo nan ƙasa. Nan project shine inda na gaya maka za ka saka duk wani hotunanka da bidiyo da wasu kiɗanka da waƙoƙi, a nan za su zauna. Shi kuma media browser yana nuna maka cikin kwamfutanka ne. So shi ma wannan ba a wani amfani da shi sosai. Information shi ma ba amfani da shi. Effect shi ne ake amfani da shi. Da project da effect yawanci su aka fi amfani da shi. Markers ɗin nan ba a amfani da shi.
History ma zai nuna maka kawai history ɗin foldojin da ka yi amfani da su a baya ne. So shi ma ba a wani amfani da shi for now. Yanda mutane suke koya, ba za ka taɓa wa'innan ba, ruwanka da su. Amma project da effect ana amfani da su ne abubuwan da za ka fara amfani da su. Sa'annan to yanzu mun yi bayani a nan kenan da mun yi amfani da mun yi bayanin wannan da wannan, mun yi bayanin source da effect control da audio mixer da metadata. Nan kuma mun yi bayanin project, mun yi bayanin media browser, information, effect da kuma makers da history. Duka ga su nan, kowanne na da amfanin shi. Yanzu za mu dawo nan ɓangaren. Wannan na farko, selection tool, kowa ya san shi. Shi amfanin shi, za ka dinga dangwala bidiyon da kake so, duk abin da za ka taɓa gashi nan haka. Yanzu ɗin nan da nake ina selecting ne, shi ne select, amfanin shi kenan. Shi kuma track selection forward tool, idan ka danna shi, shi amfanin shi ko dai ya sa maka bidiyo yayi sauri ko kuma ya sa maka bidiyo yayi slow motion. Yanda ake aiki, za ka ga a fim an sa bidiyo yayi wani slow motion, ko in za a kai duka ka ga an yi slow shi a sake shi. To amfanin wannan kenan, ko kuma kai fast forwarding ɗin abu yayi maka sauri sauri ya wuce, amfanin shi kenan. Track selection forward tool ɗin nan yana da option a ƙasan shi, yana da wasu 'ya'ya. In ka danna shi haka, ka danna shi, gashi nan ya baka 'ya'ya, wato track selection forward tool A kenan, track selection backward. Wannan amfanin shi kenan. Amma shi selection tool bai da option, shi kaɗai ne, bai da ɗanɗa. Amma wannan na da ɗanɗa. Shi kuma ripple edit tool shi ma yana da 'ya'ya. In ka danna shi ya baka ripple edit tool, rolling edit tool, red stretch tool. Shi ma kowanne yana da amfanin shi a cikin nan gurin. A ripple edit, idan kana so ka rage ma bidiyo tsawo ba tare da ka yanke shi ba, za ka yi amfani da wannan. Rolling edit shi kuma za ka kama bidiyo da audio a lokaci ɗaya ka ƙara musu tsawo ko kuma ka rage su, maimakon ka kama ɗaya bayan ɗaya. Shi kuma red stretch tool shi ma option ne na ka sa bidiyo yayi sauri ko kuma yayi slow motion, duk wanda kake so. Shi kuma wannan shi ne wato razor, wato shi amfanin shi yanka bidiyo ko hoto. Duk hoton da ka ɗauko za ka yanka da shi. Gashi nan ya nuna alama a nan cewa ya zama reza. Amfanin shi yanka abubuwa kenan. Sai kuma shi wannan slip tool, shi kuma tool ne zaka in ka matsa shi akan hoto ko bidiyo, in ka kama ka ja, zai matsa maka da shi complete daga inda yake koma wani ɓangare. Sai kuma pen tool, shi kuma pen tool shi ma yana da option a slip tool, shi ma yana da option a ƙasan shi. In ka danna, gashi nan, in kana so kai slip tool ne, in kana so kai slide tool ne, duka ga su nan dai. Sai kuma selection pen tool, shi kuma pen tool, idan mutum na sauraron wato documentary ko kuma wasu videos, za ka dinga ganin mutum yana ana cikin magana sai ka ji waƙa ya yi ƙasa sosai, sai ka ji mutum maganar mutum ya ɗago. Idan mutum ya gama magana kuma za ka ji maganan shi ya sauka, shi kuma waƙan ta ɗaga, kamar a dinga sauke audio ƙasa ana ɗagawa. Shi amfanin shi kenan wannan wato pen tool ɗin. Ga su nan yanda kake so za ka yi amfani da shi, shi ma yana da option. Shi kuma wannan hand tool, shi kuma hannu ne shi ma na kama abu. Za ka ga dama za ka iya sa abu haka ka kama bidiyon ka ka matsa da shi duk yanda kake so. Duk abin da kake so za ka kama abu daga nan ka kamo shi ka kawo shi nan. Shi ma yana da option, ga shi nan zoom tool, za ka iya zoom in hoto, ka zoom in ko zoom out. Sai kuma title, shi kuma title amfanin shi in ka danna shi ne zai baka option sai ka yi rubutu inda za ka yi rubutu, amfanin title kenan shi ne. Saboda haka a nan ɓangaren muna da selection tool, track select forward, muna da ripple edit, muna da razor, muna da slip tool, muna da pen tool, muna da hand tool, muna da type tool, wato type tool wato na rubutu kenan. Yawwa. To yanzu kuma za mu dawo nan ɓangaren shi kanshi wa'innan abubuwan da kuke gani nan, ga shi nan an saka V3, V2, V1, wato ana nufin video 1, video 2, video 3 kenan. Nan kuma A1, A2, A3, ana nufin audio 1, audio 2, audio 3 kenan. Duk hoton da ka ɗauko, in ka ɗauko hoto ko bidiyo, a nan zai tsaya maka a nan sama, ba zai taɓa zuwa ƙasan nan ba. Duk audio da ka ɗauko a ƙasan nan zai tsaya, ba zai je sama ba. So kowanne na da gidan shi, nan ne gurinsu.
Bayan da za a yi ka ɗauko audio ka kai sama, ba ka ɗauko bidiyo ka kawo shi a ƙasa ba, kuma ba ka ɗaukan audio ka kai shi sama ba. So kowanne yana da level ɗin shi. Amfanin wa'innan kenan. Nan kuma ga wani abu nan, alaman kwaɗo, wato toggle track lock. Duk bidiyon da ka ɗaura a saman nan gurin, in ka danna haka, kaga na kulle wannan ɓarayin kenan. In ka danna na biyu, kaga na kulle shi. In ka danna na uku, kaga na kulle shi. To idan ka kulle shi, babu wanda zai isa maka deleting bidiyon ka ko hoton ka. Amfanin wannan kenan, za ka kulle hoto ko bidiyo. Gashi nan na buɗe. Shi kuma wannan ido ne, toggle track out. Shi kuma amfanin shi, ga alamun ido yake da shi. Shi kuma in ka rufe shi, hoton ba za ka gan shi ba kwata-kwata. In ka rufe shi, ba za ka gan shi ba. In ka rufe wannan kenan, amfanin idon nan kenan. Idan ka rufe wannan, duk hoton da ke saman nan ba za ka gan shi ba. Amfanin wannan kenan. Gashi audio shi ma yana da irin wannan kwaɗon. Gashi ɗaya, biyu, uku, huɗu, duk za ka iya rufe shi. Duk amfanin su kenan. Kaga sign ɗin voice over record, duk gashi nan dai, solo track, gashi nan, duk abin da kake so wa'innan. In ka danna wannan, ba za ka ji magana ba. In ka danna wannan, ba za ka ga audio ba kwata-kwata, zai ɓace. Amfanin M ɗin nan da S kenan. Shi kuma wannan gashi nan, idan na taɓa nan wani haske ya zo, in na taɓa nan audio shi ma wani haske ya zo. So nan da na taɓa, idan na ɗauko audio a iya wannan line zai tsaya. In na ɗauko audio, shi ma a wannan line zai tsaya. Amma idan na kashe, na sako da shi audio 2, in na ɗauko audio a nan zai tsaya, ba zai taɓa hawa 1 ba, ba zai taɓa hawa 3 ba, zai tsaya a 2 ne. Shi ma haka bidiyo, in na ɗauko bidiyo a 1 ɗin nan zai tsaya. Idan na kashe a 1 ɗin nan, na sa shi a 2, shi ma iya 2 ɗin zai tsaya, ba zai ƙara hawa ko ina ba sai wannan 2 ɗin. Saboda haka a taƙaice bayanin wa'innan kenan. Shi kuma wannan sunan shi ruler, da shi ake auna bidiyo ko hoto da kake aiki a kai, ka ga minti nawa ne. Wannan amfanin shi kenan, ruler. Gashi nan daga wannan layin, gashi nan playhead position. Idan ina motsa shi, za ku ga yana motsi. Gashi nan yana motsi, yana motsi. To idan kana aiki, za ka gane cewa minti nawa kake aikinka, ya kai minti nawa, shin ya kai yadda kake so ko bai kai ba. Amfanin wayannan lambobin kenan da suke saman nan, wato playhead position. Playhead position mun karanta muku nan kenan, nan mun gama da shi. Sai kuma nan gashi nan, wato program episode. Tunda yau muna episode 2, gashi nan na rubuta episode 2. Shi wannan screen ɗin, screen ne wanda idan ka ɗauko bidiyo daga nan project ɗinka ka kawo shi timeline ɗinka nan, timeline shine zai nuna maka anan. Idan kai double click ɗin shi, shine zai nuna maka hoton shi anan. So kana aikinka, wannan time ɗin na nunawa, shi ma hoton yana nuna maka anan. Duk yanda ka motsa wannan ruler naka, hoton zai dinga motsawa a nan gurin. To amfanin wannan kenan. A sa'an nan yanzu bari mu gwada wato importing video daga cikin kwamfuta zuwa nan, wato project ɗinmu. Sai mu je file yanzu, ga file ɗinmu nan, sai mu zo ƙasa, mu zo ƙasa, mu zo ga import. Wato import, ka ɗauko abu kenan daga wani wuri zuwa wani wuri. Yanzu za mu importing hoto ko bidiyo daga cikin kwamfuta zuwa cikin wannan software. Na danna import, ya buɗe mu wato folder, gashi nan kala kala. To yanzu zan ɗauko wannan bidiyon mai 00100. Da na danna shi, sai ya ban option a nan ƙasa, ya ce open, sai in danna open ɗina. Gashi nan ya ce import file, gashi nan bidiyo ya zo. Na gaya muku dama in kuka importing bidiyo zai zo a wannan wurin. Sa'an nan kana so ka ga kalan bidiyon yaya yake, sai ka danna, kai double click, kaga ya zo a source inda na gaya muku ɗazun. To gashi nan ya zo a source. To yanzu ina son dan motsa bidiyon in gani. A nan ba za ka iya motsa bidiyon ba, amma a source shine za ka duba bidiyon. To gashi nan yanzu ina motsa bidiyon, gashi nan ina motsa shi. Wannan abun zan kama in dinga motsa shi haka. Ga kuma time nan a gefen nan yana motsawa. So yanzu bidiyon saƙon 3 ne, gashi nan. Gashi nan bai kai minti 1 ba, saƙon 3 ne bidiyon. Nan za ka iya play ɗin ka gani, automatic play kenan nan. Automatic play. Gashi nan. So abun yana da process da yawa. Wani abun ku da kuke koya a hankali da kanka za ka koyi wani abun, ba sai an gaya maka ba. Kuma dole ne shi wannan aikin kana yi, dole kana tambayan wanda ya sani. Wane, na yi kaza na ɓace, ya zan yi? Shine za ka yi, amma on your own ka ce za ka iya, ba zai yiwu ba. So haka abun yake, gashi nan, gashi nan. To.
Kaga na ɗauko, na importing, ya zo nan, na yi double click, ya zo nan. To yanzu zan kama shi in kawo shi nan saboda ina so in yi aiki a kai. A nan ne kawai zan iya datse shi, in yanka, in yi abin da nake so. To yanzu sai in yi haka, sai in zo in taɓa shi, sai in kama, zan danna right click, left click mouse, sai in jawo shi in kawo shi nan. Gashi nan na kawo, ya ce mun clip mismatch warning. Wato ina so in bar bidiyon ya zauna a gurin, sai in ce keep existing, shikenan. To yanzu ka gani, sai in kamo ruler na, gashi nan. Zan danna plus plus a jikin keyboard ɗina, gashi nan ina minimize, maximize kenan. Na buɗe shi. Jama'a masu kallon mu, yau za mu tsaya a wannan lokaci daidai wannan guri. Da fatan waɗanda suke koyon wannan abun za su ilmantu kuma za su fahimce shi yadda ya kamata. Wanda bai gane ba, yana son ƙarin bayani, zai iya biyo mu a YouTube channel ɗinmu ya duba, ya kalla na bayan da aka yi, ko kuma ya tuntuɓe mu a namban wayar mu kamar haka: 08025009700, ko kuma 08160909629. Wannan shi lambobin za a neme mu. Kuma muna posting wannan bidiyo a Facebook Arewa 24/7 da kuma YouTube Arewa 24/7, Instagram Arewa 24/7. Insha Allah za ku samu wannan bidiyo. Jama'a, mun gode, a tara a mako mai zuwa.